Senate ba, ya mai da hankalinsa gaba ɗaya a ƙoƙarin zama shugaban ƙasa. To duk lokacin da ya zo Kano weekend, haka za a je a kewaye shi a ta gaya masa magana akan Ganduje. Kuma duk abin da aka zaga akan Ganduje a ji ga Ganduje, matarsa kuma kai ma ka sai take da influence a kansa. To couple the fact that abin da ya faru a rasuwar mahaifin Ganduje, kai ma ka san abin da ya Kwankwasiya suka a wannan gurin. To ana nan ana tafiya dai, ana ƙin juna, ana zarewa. Kwankwaso na karɓar ziga daga gurin mabiyansa, Ganduje na karɓar ziga daga gurin matarsa. To ana aka fara samun problem. Amma problem ɗinsu ba daga su ba ne, daga wayannan ɓangarorin biyu ne. Aka zo aka waye gari, to shi Kwankwaso duk inda je taro, kai in baka manta ba, sai ya zagi Goggo da sauransu. Abin ya ta karuwa, shi yana zagi, mabiya suna zagi. To idan fa barayi suka yi faɗa, ba a raba daidai ba ne. Kuma at the same time, idan ka duba, idan har Ganduje mutum banza ne, me yasa suka samu shekara 30 da Kwankwaso? Abokin ɓarawo ɓarawo ne, Mustapha. And at the same time, idan ka duba da kyau, tun wannan lokacin babu abin da 'yan bayan Kwankwaso ba su yi ba na rashin kunya a Kano. A Kano, kai dai ka san lokacin da aka cire hular Aminu Wali a cikin gidan Kano, a gidan sarki, saboda shi ba jan hula bace a kansa. Ka san lokacin da aka riƙa jan fanta akan titi akan ana zagin uwan Lado. Ka san abin da aka yi da matar boss na DSS a airport. Kuma ka san abin da aka yi da hular Fantami da dai sauransu. Abubuwa daban-daban za ka ga cewar na rashin da'a, kuma baya tsawata akan a'a kada a yi. Ga abin da ga furcin bakin Kwankwaso akan malamai. Inda gaskiya a maganarsa zai zagi yau ko zagi wando, ba sunna na manzon Allah ba ne ko ma wane ne wannan kuskuren, kar ka ya zagi wannan ɓangaren saboda ka shiga babban ɓangare, abin da ake koyi da Annabi. Amma duk riƙa yi kana koya musu su zagi wane kaza abin. To the unfortunate thing da ya faru, shi kansa shi sa na turo maka wannan akan ainihin shi kansa Sunusi Lamido. Ban taba ganin dan arewa da ba kishin arewa kamar sa ba.